Sabuwar rayuwa ne mai sauraro, barkanmu da sake kasancewa ta wannan sashin a littafi na ɗaya daga Aziza Idris. Zan ɗaura ne domin jin cigaban labarin, da fatan mai sauraro zai kasance tare mu lafiya. Mun kwana san da Musa suka zo ƙofar gidansu Hajar, yayin da ya danna waya ya kira ta, ya ce gashi na ƙofar gidansu shi da abokinsa. Da fatan za a biyo mu domin jin cigaban labarin.
Makarantar.
Bayan minti 10 ta musu iso cikin gida, a farfajiya suka zauna saboda ya fi iska don ana taɓa zafi. Sun gaisa, sai yake ce mata, wannan abokina ne, sunan shi Aslam. Ɗazu da yamma muna wucewa na ga kin da unguwa, wace tsarabar aka aje min? Bayan sun gaisa da Aslam, ta amsa masa tambayar shi. Umma ce ta aike mu Shagari ke da wani da Zura, jiya ta zo mana hutu. A lallai ki ce mutanen Gombe ne a gari, za mu haɗu kenan yau kam. Bari ma na je na yi mata magana ta zo ko gaisa, kullum mita take wai ina ɓoye mata kai. Haka ta tashi ta shiga ciki ta kira Zura. Aikuwa Aslam yana ganin ta gaban shi ya faɗi, ya washe baki ya ga wacce yake so ɗin ba matar da abokin shi zai aura ba ce. Bayan sun gaisa, Musa ya kalle shi ya ce, to Aslam, ga Zura, cousin ɗin Hajar ce. Zura, wannan kuma abokina ne Aslam. Suka daɗa gaisawa, sannan suka yi shiru. Musa ya ɗan kalle shi yana masa alaman ya mata magana. Sannan Aslam ɗin ya ce, Zura, ina ga mu ɗan ba su wuri ko za mu samu mu gana da kyau, don na ga kamar suna ɗan hararar mu. Suka yi dariya, Zura ta miƙe suka ɗan matsa can gefe. Daga ɗan nesa suke hango su Musa, amma ba su jin hirarsu. Ya dube ta ya ce, so Zura, yaya garin dai? Alhamdulillah, gashi nan. Ban gane gashi nan ba, duk zafin ne haka? Ai Gombe ta fi zafi, kawai dai ban saba da mutane da yawa ba ne, amma nakan zauna na yi ta hira da yan uwana. Kar ki damu, Bauchi na da daɗin zama, sai dai kawai ba a nuna miki ba. Na yarda, don ina son yanayin rashin cunkoson garin. Me kike yi yanzu? Yanzu nufi na makaranta ko? Oh, ina makaranta ne a jami'ar Maiduguri, law nake karanta. A yayi kyau. Ni kuma kin ga ina ɗan lallaba kasuwanci ne a tsakanin garuruwa, kuma kin gani ɗan Misau ne ba ɗan Gombe ba. Lalle ya kuka haɗu da Musa? Na ga shi ɗan Gombe ne, makaranta ɗaya muka yi, kuma kin san akwai maƙwabtaka a tsakani. Ta yi murmushi, haka ne kam. Ya ɗan juya ya dube ta. Ba su burge ki? Waye? Su Hajar yadda suke tare cikin nishaɗi da son juna, dukansu cikin tsantsar farin ciki. A cikin lokaci ƙalilan za su zama ɗaya. Suka juyo ga sashin da su Hajar suke zaune cikin shauƙin son juna. So abu ne mai ban sha'awa, baka ga yadda suke kallon juna ba, kamar za su haɗe juna. But sometimes wasu suna ɓata sunan son su yaudari mutane da shi. Kenan baki yarda da so ba? Na yarda da shi, amma me? Amma na gaskiya wanda ba a masa algus da yaudara ba. Kenan akwai special person ɗin nan. Me yasa ka ce haka? Ni yanzu duk bani da time ɗin wannan, ko daidai special one ɗin bai bayyana ba. Duk da akwai ko babu, duk wannan bai dame ni ba. I believe idan lokaci komai yayi za a yi. Sun ɗan taɓa hira na yanayin rayuwa kaɗan. Musa suwa hango ya taso, Hajar ta rufa masa baya. Aslam ya ce, ina karɓar lambar ki a wajen Musa, mu riƙa ɗan gaisawa, ko ba matsala? Zura ta dube shi ta ce, ba damuwa. Haka kawai ta tsinci kanta da faɗin haka, don sai ta ji ya san me yake ji a ɗan taɗin da suka yi yanzu. Daidai lokacin su Hajar suka iso wajen, suka yi sallama, ‘yan mata suka koma ciki suna shiga ɗaki. Hajar ta ce, ni fa ban gane yadda kuka wani sake kuke hira ba ke da Aslam, ko dai ba a raba ki da shirme da kuka kule ke da Musa, kuka mance da an yi ruwan wasu mutane biyu, zaki wani ce ko dai? A ɗan taɗin da suka yi yanzu dai lokacin su Hajar suka iso wajen, suka yi sallama, ‘yan matan suka koma ciki suna shiga ɗaki. Hajar ta ce, ni fa ban gane yadda kuka wani sake kuke hira ba ke da Aslam, ko dai ba a raba ki da shirme da kuka kule ke da Musa, kuka mance da an yi ruwan wasu mutane biyu, zaki wani ce ko dai? Aslam ko ba wanda ya kashi farin ciki, ya samu ya magana da Zura, sai ya ji ma yanzu tafi daɗa burge shi, don zancen da ya da ita yanzu wani nishaɗi ne ya ji yana ratsa zuciyar shi. Ya nisa haɗe da faɗin, momi, ki kwantar da hankalinki, Aslam ya samu mata. Washe gari ya buga wayan Zura suka gaisa. Tun daga lokacin jifa jifa sukan gaisa, cikin ƙanƙanin lokaci ko suka saba. Amma sai dai har yanzu ya kasa gabatar da manufar shi, domin duk yadda yake tunanin sauƙin abun, to abun fa ya wuce nan. Sai kamar ya faɗa mata, sai kuma ya gagara. Amma duk wani hanyoyi da ya san zai bi don ya faranta mata yana bi. A ɓangaren Zura ko gaba ɗaya Aslam ya shige mata, don ya samu gurbi sosai a zuciyarta, tana matuƙar bashi girman shi. Har hutunta ya ƙare bai iya sanar da ita ba, sai dai yawanci idan Musa zai zo gun Hajar tare suke zuwa. Ya shiga zolayen ta kenan yana bata labarai masu nishaɗantarwa.
Musa kuwa har ya gaji da yawa Aslam magiya kan ya gabatar da buƙatar shi, amma ya gagara. Shi kansa yana mamaki yadda duk ya ɗauki abun ya fi tunaninsa, don ya kasa san da ita sirrin zuciyar shi har ta koma Gombe haka, amma ta tafi da wani abu a tattare da ita. Bata tashi sani ba sai da ta kwana 2 da komawa gida. Duk motsin da ta yi sai Aslam ya faɗo mata. Ko da suka je suka yi registration kafin su dawo, ta ishi Nusaiba da hiran Aslam. Har Nusaiba take zolayar ta, ni wannan kan wa kika samu haka ne tun dawowar ki Bauchi maganar ki ɗaya biyu nashi ne, ni ma na rasa yawan maganar shi da nake yi har ya ishe ni. Yarinya soyayya ta riƙe ki, ke rufa mun asiri ba ruwa, dama mutunci ne kawai ke tsakanin mu. Kwanan nan zai da zumunci mai ƙarfin gaske. Ke daɗi na da ke fassarar tsiya, mutumin da bai ma san kina ɓaɓatu ba. Na faɗa miki ba wani abu, ai da akwai wani abu da ya faɗi tun kafin na dawo. Ni dai na san wannan karon kan kin samu, sai dai ki kuma bari Aslaf ɗin ya bugo sai na ji dalilin wahalar min da Aminiya da yake. Karki kuskure ki ja min fitina, ki rabu da wannan maganar wani. To na ji ƙawalli, karki kuka. Zura ta zumbura baki yayin da Nusaiba ta tuntsire da dariya. Bayan watanni 2 Zura tana hanyar zuwan ta class don ɗan yin nazarin darussan da suke, sai wayarta ta shiga ƙara. Bata duba wayar ba, ta ƙara a kunninta don ta san ba mai kiranta a wannan lokaci sai Aslaf. Aslaf kenan, me ya zafi haka? Muryar da ta ji ya amsa ne ya sa ta ji ta nitsu, ta ji ta shiga ruɗani saboda rashin sanin mai ita ko kuwa rashin fahimtar mai ita ne. Zura, kina ji na? Ya karatu? Ki haƙuri na kira a wannan lokacin, amma ya kama na kira ne saboda gani dai a Maiduguri, ko zan samu ganin ki. Gani naki yana da muhimmanci. Zura ta ce eh. Ta iya busasshen yawu da ta fahimci mai kira. Abubakar, ina ka samu lamba ta? Ke dai zan miki bayanin komai. Kina ina ne? Karatu zan tafi yanzu idan baka damu ba, ko zaka shigo gobe don ina da test. To ba wani abu. Sai da ta ajiye wayar take mamakin kanta da ta bashi damar ya zo ya same ta, ko me zai ta faɗa mata oho. Nusaiba ce ta katse mata tunani, waye ne na ga dukkin damu? Abubakar wai yana gari, me kuma zai zo ya ce miki? Shine ke kuma har da bashi dama. Na yaka ne don kawai ban san me yake tafe da shi ba, amma kin san ba wani abun da zai faɗa min na canza ra'ayi a kansa. Allah ya sa. Nusaiba kenan. Yanzu kina ga bayan irin rabuwar mu da Abubakar har zan iya bashi wani matsayi kuma a zuciyata. Sabuwar rayuwa ne, littafi na ɗaya daga Aziza Idris. Shirin na zuwa muku ne daga nan Radio Nigeria Fombina FM Yola, abin alfaharin jama'a. Da alama tun da dai gashi har yanzu kin ki bawa kowa fili. Salma ta yi dariya, ta san inda zancen ya dosa. Bai wuce Nusaiba ta sake sako zance Aslaf ba. Ai kuwa bayan sun gama karatu suna dawowa, kamar wadda abin ke cin Nusaiba ta ce, Zura, tsakaninki da Allah baki son Aslaf? Na san amsar ki, amma ni a bisa dukkan alamu bawan Allah nan son ki yake, saboda haka idan za ku daina ruɗin kanku da wani kwana-kwana, gwamnatin wuri ko farga. Kafin Zura ta ba Nusaiba amsa, sai ga wayar Aslam. Ta yi murmushi ta ɗauka. Assalamu alaikum, ya amsa mata sallama, sannan ya ce, ba dai kin yi bacci ba? A'a, yanzu dawowa ta daga karatu kenan sai yanzu. Ba ki jin tsoro da yake ba ni kaɗai bace, ina tare da su Nusaiba da kuma roommate ɗinmu. To ya kyau, ya test? Naga kin dage da karatu, Allah ya ba da sa'a. Sauran min ɗaya wanda zan yi gobe idan Allah ya kai mu. To Allah ya kai mu. Bari na barki ki huta, gobe ki tashi fresh ki rubuta gwajin ki da kyau. To na gode, ta faɗi tare da kife layin. A ɓangaren Aslaf, ya yi kamar ya sanar da Zura zuwan shi Maiduguri washe gari, amma ya ce zai bari ya mata bazata a gobe ne, kuma yake fatan sanar da ita sirrin da ke ƙunshi a zuciyar shi, ko zai samu ya cimma burin shi. Sai ku biyo mu ku ji. Washe gari Zura ta tashi da shirin gwajin da za a yi musu, wanda shine na ƙarshe da ya rage mata a nata kwas ɗin take karantawa. Idan jarabawa ta zo, su fito daga ɗakin gwajin wajajen ƙarfe 4, don haka ta hanzarta zuwa hostel don ta gabatar da sallar la'asar ɗinta. Suna tafe da Nusaiba suna tattauna yanayin yadda gwajin ya musu daɗi. Ganin malami ya tambayi wurin da suka karanta har suka isa hostel ɗin haka. Bayan ta idar da sallah ta nemi ruwa ta watsa, sannan ta sauya kayanta zuwa marasa nauyi. Ta gama shiri kenan sai ga wayarta ya hau ruri. Ɗagawar da za ta yi sai ta ga suna Abubakar. Bayan sun gaisa ne yake faɗa mata ya iso, yana ƙofar hostel ɗinsu. Nusaiba ta ce, ba dai Abubakar ɗin ba ne yanzu shi fa, jira ni mu je, na san shi da zaƙin baki, yanzu sai ya je ya ingiza ki ki koma gidan jiya. Sun fita, bayan sun gaisa ne yake tambayar da karatu, sannan ya nisa ya ce, na san zaki ta saki tsaki akan dalilin zuwa na wajen ki yau, amma maganar gaskiya ita ce duk da dai ni ne silar rabuwar mu, na zo na gane laifina kuma ina neman gafarar ki, saboda sai bayan mun rabu na ƙara sanin muhimmancin ki a wajena. Na san ba ƙaramin abu ba ne a wajen ki yafe min laifina, amma idan zaki kwatanta haka ba ƙaramin taimako zaki mana ba. Nusaiba take gefe tun bayan gaisuwar su ta ba su wuri ta koma gefe tana jiyo maganar su sama sama. Da ta fahimci abin da yake faɗi, maza ta yi wa Zura ido, abun har ya so ya ba wa Zura dariya.
Sannan ta dube shi ta ce, "Na ji uzurinka, amma abu na farko dai kayi gaskiya saboda baka cancanci na ƙara baka wata damar bata min tunani da rayuwa ba. Abu na biyu kuma, so na gode da ziyara, sai an jima, ka gaida amarya." Haba Zura, ki saurare ni mana. Wannan lokaci akwai ɗan abun da yake fusgata, yanzu kuma na gane na kuma ne aure nake son mu yi. Kana bani dariya Abubakar, kai ne kake so mu yi aure? Ka kai taka matar ina? Gaskiya ta nake faɗa miki, mun rabu kuma da Aisha, ba a ma ɗaura auren ba abun ya watse. Suna cikin haka sai wayar ta tawo kiɗa. Aslam ne kamar wadda take jira, nan da nan ta ɗauka. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. In ta ya dai, har an gama ne? I, yanzu na dawo, ban ma daɗe da shigowa ba. Lalle ya test ɗin dai? Alhamdulillah. Ya su momi? Na baro su dai lafiya. Halaka yi tafiya ne? Ito za ki iya cewa hakan, don yanzu haka gani a cikin Unimate, ina ma tahowa wajen ki a hostel ne, ban san ko kina nan ba. Ta dubi Abubakar a tsaye inda yake jira, ya ga ta gama wayarta don su tsaye da maganar, sai ta ce, "Eh, ina ma waje ne a ƙofar hostel ɗinmu. Ina fata baka manta suna hostel ɗin ba." Na isa na manta? Ta katse wayar ta dubi Abubakar, "Ina jin ka." Ya kamata ka ɗan hanzarta, ina da baƙo. Ya murmushin da bai kai ciki ba, sannan ya ce, "Na ji, ba damuwa. Na gane ɗaga wayar da kika yi, amma zan baki lokaci ki nazari kan batuna. Zan dawo next week don mu karasa tattaunawa." Ya buɗe ƙofar motar shi ya shige haɗe da yawa Nusaiba sallama. Yana tada motar shi sai ga Aslam ya kunno kai. Sai mata dubi Nusaiba ta ce, "Yau kan ga ki ga Aslam ya zo har Maiduguri, ban gane ba. Shi yasa na ga kina ta Allah Allah Abubakar ya tafi. Dama kin san da zuwan shi, baki shirya masa wani abu ba. Muna tsayen na yayi min waya wai gashi a school. To bari na shiga na ɗan tanado wani abu." Daidai lokacin Aslam ya ƙaraso inda take, kasancewar ta ce masa tana waje kuma ya hango ta. "Kai ne surprise ɗin kan yau, gani Ahmed, kuna shan zafi a garin kunnan. Ai nan ma ruwa ya fara saukowa. Ya hanya? Ka ɗebo hanya? Alhamdulillah. Ya karatu da kuma jama'ar makaranta? Duk lafiya ƙalau. Dama kana hanya shine ko ka sanar ne? Kawai ji na yi na miki surprise, shi yasa kuma na kasa jira ku yi hutu. Kin ga yadda kika canza kamar ba kya school. Na ga alama ma daɗi kuke ta faman ji a makarantar. Tabɗi, baka san kalar wuyar da muke sha ba ne, shi yasa. Ya hanya lafiya? Ina zuwa, bari na samo maka ruwan sha." A kasance tare mu gobe idan mai duka ya kai mu ta cikin littafi na ɗaya ne, Sabuwar Rayuwa. Hassan Abdulrahman Dumama haɗa sauti, ni Jamila da Musa kake muka fata alkhairi.